Waɗanda suka ce ba su san yadda za su yi amfani su yi login na Pi browser su ba, Pi Mall kenan. To ga yanda za ku yi. Da farko za ku shiga cikin Pi browser ku kamar haka. Kowa dai ya san wannan option ɗin da mutum yake shiga, sai ka zo ka shiga haka. Ga shi nan browser nan, sai ka shiga, ba direct cikin browser ka za ka shiga ba. Sai ka zo ka danna nan wajen sign in to Pi browser, kana shiga zai kai ka. Sai ka jira shi ya kawo ka cikin browser ka ɗin. Ka tabbatar dai datan da za ka siya dai mai ƙarfi ne gaskiya, in ba haka ba zai jima a wajen kafin ya wuce. Wani lokacin ma duk da ma datan mutum mai ƙarfi ne ba ya wuce, sai ya ɓata ma lokaci gaskiya. To bayan ya kawo ka kamar haka, sai ka zo nan wajen. Kana taɓa kansa, za ka ga ya kama alamar gogewa, sai ka goge shi. Sai ka yi pasting na link ɗin, daman already ka riga da ka yi copy ɗinsa, sai ka yi pasting ɗinsa, sai ka danna done. To za ka jira yayi searching. Yana searching zai kawo wannan. Ba idan ka yi typing gaskiya www.pichainmall.com ba zai kawo maka ba shi. Wannan sabon wani link ne ta wani hanyar da aka muka bi gaskiya na samo shi na paste shi don saboda ba kowa ya ba ne ma ya san da shi. To already kana zuwa zai kawo maka nan. Ya ɗauke bari ya kawo yauwa. Zai kawo maka alamar wannan logon na login. Haka site ɗin yake musu ba yake yi ba wallahi site ɗin yanzu sai hankali. Sai ga yana ta booting, yana ta booting. Da zan tsaida bidiyon dai a haka, idan ya tsaya da kansa sai in ci gaba mana a saboda ban son yayi tsayi. Yana kawowa dai login ɗin nan za ka danna. Kana danna wannan login ɗin zai shigar da kai. Kai yauwa, already kun ga ya riga da ya shigar da ni. Already kana login zai shigar da kai kan account ɗinka, za ka ga user ka ya fito a nan. To na biyu kuma abin da za ka yi shine za ka zo ka danna wannan wajen modules ɗin nan. Kana dannawa kamar haka. A nan wajen zai fito ma da inda za ka sa invitation a nan haka. Kana dannawa zai fito ma da inda za ka sa wanda ya inviting ɗinka. Ba wai lalle sai wanda ya inviting ɗinka ne ka fara mining ɗin Pi ba. A'a. Wanda yake kusa dai ya baka link ɗinsa shi za ka ɗauka ka saka yanda ya baka username ɗin shi za ka ɗauka ka saka a nan. To a nan ga username ɗin da za ku yi amfani da shi, wannan Jabir 127 ɗin nan, ba za ka sa at na farkon nan ba. At na farkon nan baya ciki, kawai za ka sa Jabir 127 a wannan wajen kenan. Kai naka ba zai kama haka ba, zai nuna ma alama ne ka sa wani abu aka yi filling na wajen. Kafin nan zai baka dama ka danna wannan wajen. Kana dannawa bayan ka sa Jabir 127 ɗin nan sai ka danna. Kana danna already zai riga da zai wuce maka kamar haka. Kana shiga za ka ga kai ma naka already ya riga da yayi. Za ka je ka sa su address ɗinka da komai da komai. Ni already na riga da na sa nawa duka gaba ɗaya na kai. Duk wani dai abin da yake buƙata na address da location za ka je ka saka dai a wajen. To yanda za ka yi amfani da wannan Pi Mall ɗin har ka buɗe shi. Already ka riga da ka register da su kenan, kuma za ka yi kai shopping a ciki zuwa lokacin da waɗanda suka riga suka yi komai da komai suka je mainnet suka yi migration. Ga kayayyakin da yake ciki, hotuna ne ma suka saka, ba su saki wannan kayan ba. Yanda dai ake register da wannan abun dai, inda mutum kuma bai gane ba zai iya tambaya sai a nuna masa yanda dai zai yi. A cikin group dai akwai mutane da yawa wanda suke nan za su iya su nuna ma yanda za ka yi. Kada dai ku manta wannan shine username ɗin wannan Jabir 127 wannan, ba za ka sa na farkon nan ba saboda shi baya ciki. Kawai Jabir 127 ɗin za ka sa a wajen, shi kenan ya riga da ya register. Za ku iya neman mu ko kuma wani ƙarin bayani akan lambar waya kamar haka 070 44596848.